To domin samun ƙarin haske a game da lalurar bugun zuciya da kuma abin da ya kamata mutane su yi, Baraka Bashir a Kano ta tattauna da Dr. Shema Ahmad Abdul Sadiq na sashen aikin zuciya a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
To wannan cardiac arrest shine inda ake samun cewa zuciya ta tsaya cak ba ta aiki. Abin da ya sa hakan yake faruwa shine kamar yanda ake samun electricity, haka ma zuciya tana da nata. So shi in ta tsaya cak ta daina aiki, ba za ta buga jini zuwa ga gaɓoɓin jiki ba, ba za ta buga jini ya je ƙwaƙwalwa ba, ba zai je ga hanji ba, ba zai je ga huhu ba, ba zai je ga sauran ɓangarorin jiki ba. To irin wannan yanayin akan samu mutum ya faɗi, wani ya daina numfashi, wani ma bai san hayyacin inda yake ba, wani kuma bai san inda yake ba, kuma mutum zai tsaya cak baya motsi. Yawanci waɗanda suke samun wannan cardiac arrest su ne wanda dama can zuciyar tana da ɗan matsala. A'a, ko suna da hawan jini ne wanda ya daɗe ya taɓa zuciyar, a'a, ko kuma suna da wanda abin da muke cewa ischemic heart disease, jijiyoyin jini da suke kai jini ga zuciya sun toshe har zuciyar ba ta samun jini yadda ya kamata, ita ma abin da ake cewa heart attack, ko kuma already suna da matsala da valves ɗin zuciyar, ya danganta dai. Wasu kuma irin suna da ciwon zuciya da aka gada. Abubuwan da suke sa wanda already mutum yana da matsalar zuciya, idan suka zo a yanayin jiki shine sai su haifar da wannan cardiac arrest ɗin. Akwai wanda idan aka samu kaman abubuwa kaman su tamponade haka, shine zuciya, rigar da take kewaye da zuciya ta cika da ruwa ko da jini, ta hana zuciyar budewa, tana pumping jini. A'a, ko kuma su samu abin da ake cewa obstructive shock, kamar misali a ce katon gudan jini ya je ya toshe jijiyoyin jini da suke kai jini daga huhu su kai zuciya, ko kuma a ce jinin da ke cikin jikin mutum ya yi ƙasa sosai wanda bai sai ya kai ga zuciya ba a ta rinka bubbugawa. Idan aka samu cewa rhythm ɗin is shockable, aka yi delivering wannan shock ɗin, mutum zai iya farfadowa ya dawo. Amma kuma idan za a bayan ya farfado, ya kamata a nemi menene ya kawo wannan, menene ya precipitating wannan cardiac arrest din, shi ma a treating din shi. Idan yanda na faɗa, idan maybe cardiac tamponade ne, idan ruwa ne ya taru a rigar zuciya, a zuƙe shi. In kuma gudan jini ne ya toshe shi kuma a san yadda za a yi a wannan ɗin shi. Idan kuma electrolyte imbalance ne, shi ma a yi correcting ɗin shi. Irin wannan patients ɗin da suka samu cardiac arrest, yawanci yadda na faɗa zuciyar tana da ɗan matsala, so ya kamata a yi following ɗinsu up for life, ana duba su saboda akwai yiwuwar za su iya sake samun wannan, saboda already zuciyar ta samu matsala. Ana magani shine yadda na faɗa, idan aka yi assessing yawanci matsalar, idan aka samu wannan defibrillator ɗin, idan abin da za a iya shocking ne sai a yi shocking, that is shockable rhythm. In kuma ba za a iya shocking ba, sai a ci gaba da akwai wanda ake ba su oxygen, ya danganta ga resuscitation din oxygen, a ba su oxygen.